Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Aisha Mu'azu ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na yammacin yau Asabar 18 ga watan Nuwamba na 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafi su, da farko ga Baba da kanan labaran duniya.
To Aisha, Isra'ila ta ba asibitin Shifa sa'a guda su tattara nasu idan su bar wurin, a cewar rahoton kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Kotun ɗaukar ƙara a Abuja ta tabbatar da gwamna Bala Abdulkadir Kauran Bauchi na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar wanda aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris na wannan shekara. Kana ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Asabar cewa wato a makon da ya gabata an gwabza faɗa tsakanin Ukraine da Rasha ta ƙasa a wasu yankuna guda uku a ƙasar Ukraine ɗin.
To kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu kuma za a ji cewa wani rikici tsakanin Fulani da Hausawa ya yi sanadiyar mutuwar mutane 5 a Sokoto. Ko me yayi zafi haka?
Mutum ya zo ya kashe maka mutane a hanya, sun ƙone mota, kuma an bi sun shiga su gidaje an ɓoye su. Kuma shi shugaban nasu, shi Rukka, shi ne wanda ya kira ni ya ce mai ranka yadda da Allah a ba mu hannu, ga Hausawa sun za su kashe mu.
Sannan za a ji cewa jami'an tsaro sun yi nasarar hallaka wasu 'yan bindiga bayan wani hari da suka kai wa wata al'umma a jihar Kaduna.
Waɗannan 'yan ta'adda suka shigo gari a Kakangi a cikin daren shekaran jiya, inda suka zo suka ɗauki mutum 10. Ba su gudu ba ma, suna nan kilomita 1 tsakaninsu da cikin garin Kakangi, inda suka tsaya suka ce ma maganar miliyan 4 ba ita ba ce, maganar miliyan 6 ne.
Kazalika za a ji abin da masharhanta al'amuran siyasa ke cewa a game da hukuncin ɗaukaka, wato hukuncin kotun ɗaukaka ƙara game da zaɓen gwamnan Kano. Bayan nan kuma za mu kawo muku shirin A Dawo Lafiya wanda Baba Yakubu Makeri ya shirya kuma zai gabatar. Sai kaɗan daga ra'ayoyin da kuke aiko mana, amma kafin mu kai ga gabatar muku da duk waɗannan, sai bayan mun ji yadda duniyar ta wuni.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin farko da labaran duniya. Isra'ila ta ba asibitin Shifa sa'a guda su tattara nasu ina su bar wurin, a cewar rahoton kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Rahoton na AFP ya ce sojojin Isra'ila sun faɗa wa daraktan asibitin Muhammad Abu Salmiya da su kwashe marasa lafiya da waɗanda suka jikata da waɗanda suka rasa matsugunansu da ma ma'aikatan kiwon lafiya, kuma su yi tafiya da sawu zuwa gaɓar teku. Isra'ila dai ta yi imanin ƙarƙashin babban asibitin na Gaza shine maɓuyar ƙungiyar Hamas. Yayin da Isra'ila ta yi kira da a kwashe mutane daga asibitin, likitocin sun ce suna da marasa lafiya da ba su iya tafiya. Rashin wutar lantarki a asibitin Shifa ya yi sanadin mutuwar marasa lafiya da dama, ciki har da ƙananan yara. Sama da mutane 2,000 da suka hada da marasa lafiya da ma'aikata da waɗanda suka rasa matsugunansu ne suke cikin asibitin a lokacin da sojojin Isra'ila suka shiga asibitin a ranar Laraba, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. A halin da ake ci kuma, jirgin farko da ya jigilar yara na Falasɗinawa da suka jikata daga yaƙin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza ya isa haɗaɗɗiyar daular Larabawa a yau Asabar, a wani ɓangare na alkawarin da ƙasar ta yi na ba da taimakon jin kai ga yara 1,000. Rukunin ya haɗa da mutane 15, ciki har da yara da iyalansu, sun ƙetara daga kan iyakar Rafa da ke tsakanin zirin Gaza da Misra a jiya Juma'a. Daga nan ne kuma jirgin suka ɗauki jirgi zuwa Abu Dhabi, babban birnin haɗaɗɗiyar daular Larabawan. An shimfiɗe ƙananan yaran ne a kan kafafun iyayensu a cikin jirgin yayin da jirgin ya isa filin saukan jirage na Abu Dhabi. Kotun ɗaukar ƙara a Abuja wato ta tabbatar da gwamna Bala Abdulkadir Kauran Bauchi na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar da ke da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris na wannan shekarar 2023. Wakilinmu Abdulwahab Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto da aiko mana.
Tun da misalin ƙarfe 8 na safiyar jiya Juma'a, lauyoyin masu shigar da kara da na kariya suka bayyana a kotun domin sauraron irin hukuncin da alkalan suka yi matsaya a kai, wanda kuma bata sake zani ba da wanda kotun sauraron kararrakin zaɓe a Bauchi ta yanke.
Sabili da haka sai kotun ɗaukar ƙarar ta watsi da buƙatar ɗan takarar APC Sadiq Baba Abubakar ya shigar, sabili da babu wani kwakwaran hujja balle madogara. A jawabinsa na bayyana godiya wa Allah dangane da nasarar da yi a karo na biyu, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ya miƙa hannun gayyata wa sauran 'yan siyasar jihar Bauchi domin su zo a tafi tare don ciyar da jihar gaba. Ya yi fatan alkhairi da karun arziki wa jihar Bauchi da kuma roƙon Allah ya kare ƙasarmu Najeriya.
We are extending our hands of comradeship so that together we can come together. We thank Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah continue to bless Bauchi State and bless the people of Bauchi State and secure our country, Nigeria. Thank you very much.
Daga nan ne kuma sai magoya bayan jam'iyyar PDP da kuma mawaka suka shiga bayyana murnarsu kamar haka. To sai dai kuma na so in ji ta bakin 'ya'yan jam'iyyar APC, sai suka ce suna nazarin hukuncin, daga baya za su neme ni. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
Madalla, kafin Baba ya karanto mana kashin labaran na biyu, ga rahotonmu na farko daga Najeriya. Rikici tsakanin Hausawa da Fulani a Najeriya ya jima yana zama sanadin salwantar rayuka da dukiyoyin jama'a, musamman ma tun lokacin da aka samu wato aka soma alakanta Fulani da ayyukan 'yan fashin daji. Yanzu ma haka wasu al'ummomin Fulani da a Sokoto na zaman ɗarɗar saboda yamutsin da ya auku tsakaninsu da Hausawa, wanda ya sanadin ƙona garuruwan Fulani har ma da kashe wasu daga cikinsu, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Muhammad Nasir wanda ya aiko mana daga Sokoto.
Rikicin ya soma ne bayan wani harin ta'addanci na 'yan bindiga wanda ya sanadin kona wata mata da ɗiyarta sabuwar haihuwa cikin mota akan hanyar su ta zuwa asibiti. Duba da cewa an tare motar ne a garin Fulani mai suna Bugawa, ya sa Hausawa suka afkawa garin da ma wasu garuruwan Fulani da ke yankin. Lamarin da ya sanadin kona garuruwa shida da kuma kashe Fulani biyar. Na zanta da wani mutumin Bagida, ɗaya daga cikin garuruwan da aka kona, wanda yanzu haka yana jinya a wata asibiti da ke cikin birnin Sokoto.
Suka faru tun daga Bugawa, suka faɗo abin ga Ƙaurawo, sun ka faɗo Manu, duk sun ka bi garuruwan mu sun ka ta ƙoniya. Abin da nake takaici ma labari, kusan garuruwa shidda aka ƙone muna. So yanzu haka magana gada ake, akwai dukiya bila adadin da an ka ƙone muna, ɗakuna. Yanzu haka magana gada ake da waɗanda dai an ka gani, waɗanda an ka kashe, mutum da an ka kashe nan Ƙaura an kashe mutum uku, sannan kuma nan ba gida an kashe muna mutum biyu, wa da ƙani. So yanzu haka magana gada aka yanzu haka wasu hillani ba su ma gida.
Ita ma wannan matar tana cikin Fulanin da suka bar gida ba da shiri ba domin tsira daga farmakin na Hausawa.
Kuɗin da kaka amma na kaka da hatsi da komi da komi na kaka, babu abin da an ka bar muna. Kowane muka gani na sai dai in wani ya bashi abin da kayan su dan uwa wanda ba a kona ma ba. Ni da ni gudu ma wallahi har da zanin farmu ban hita da shi ba, bale tuhar yara na. Kuma ni sun sassare min miji kaka, sun sassare shi wancan kuma sun kare shi.
Fulanin dai sun zargi gwamnati akan rashin ba su kulawa a duk lokacin da irin hakan ta faru.
Kuma za mu mu a yanzu cikin halin da muke cewa sai mu ce kawai babu gwamnati, don babu wanda ka mana ɗauki. Yan sa kai sun tai ga waɗanda ke lahi, mu da azzauni lahiya kalau ba a taɓa kama wani ɓarawa an kace daga cikin ƙauyen mu yake ko kuma ƙauyukan gada ne an bato ma. Amma yanzu da an yi abu, wasu sun kai abin ga ƴan fashin daji, sai su abin ga ƴan banga ko in ce ƴan sa kai su taho su shiga garuruwan mu su ta kakkashe muna mutane.
Sai dai kantoman karamar hukumar mulkin Tangaza Isa Salihu Bashar ya ce ba haka abin yake ba.
Waɗannan mutane suka ƙone wannan mota din da aka bi su kira da hilamin suka shiga. Saboda haka mutum ya zo ya kashe maka mutane a hanya, sun ƙone mota kuma an bi sun shiga wasu gidaje an ɓoye su. Kuma shi shugaban nasu shi Rugga shi ne wanda ya kira ni ya ce min ranka ya da Allah a ba mu hannu, ga Hausawa sun za su kashe mu. To ya sa abin da wahala. Na kira sojojin da suka tafi aka je sai aka gaba haka ba ne. Sun hito ne su ma hillanin su ma sun hito.
Ya ce sau da yawa miyagun ɗaya ke shiga cikin rigar na ƙwarai domin haddasa fitina irin wannan.
Wanda haka shi wannan abu cewa gwamnati bar ce komai ba, ai za ta ce tunda an kawo mata duk abin da ya faru mun rubuta gwamnati ta sani, kuma akwai jami'ai na gwamnati duk kowanne su mun rubuta mun kai report. Iyakaci abin da muke ta gwamnati, ba mu son kowa ya rasa ransa, kuma ba mu son kowane mutum ɗaya ya san muhallinsa. Duk tare muke, mahillacin da akan gaza da bai da bahashin da akan gaza tare aka tashi. Abu guda ne, wani abu dai ne da shigo kuma shaitan ke son shiga. Idan su banda sun tada hirgicin da kowa zai shafa.
Abin ya zan faɗa.
Shi ma mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Sokoto a haujin tsaro, Kanal Abdul A. Usman mai ritaya, ya ce gwamnati tana sane da abin da ke faruwa a yankin na Tangaza kuma tana kan ɗaukar matakai. Irin hakan ya faru ƙasa ga wata 2 da suka gabata a ƙaramar hukumar mulkin Binji wadda ke makwabtaka da Tangaza, inda aka yi asarar rayuka fiye da 10 bayan wasu makamantansu da ke faruwa a wasu jihohi na Najeriya. Jama'a da dama dai na ganin cewa samun magance matsalar rashin tsaro baki ɗaya kaɗai kan iya warware irin wannan tankiya tsakanin ƙabilun biyu. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.
To an gaida Muhammad Nasir. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Baba da ƙarshen labaran duniya.
Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Asabar a cikin bayanan sirrinta na yau da kullum wanda take bayarwa game da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine cewa a cikin makon da ya gabata an gwabza kazamin faɗa ta ƙasa a yankuna guda uku a gefen Kupiansk, wato a cikin yankin Luhansk, da kuma Avdiivka da ke yankin Donetsk, da ma gefen kogin Dnipro a yankin Kherson, inda sojojin Ukraine suka kafa gada. Yayin da aka yi wa Rasha mummunan fatattaka a ɓangaren Avdiivka, rahoto ya ce babu wani ɓangare kuma da ya samu nasara a wuraren guda biyu. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a jiya Juma'a cewa wato ƙasar Ukraine tana iya bakin ƙoƙarinta ta nemo kuɗaɗe da za ta sake gina jami'o'i da hare-haren da Rasha suka kai suka lalata su.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma za mu sake waiwayar rahotanninmu. A yayin da al'ummomin yankin birnin Gwari ke kokawa game da hauhawar hare-haren 'yan bindiga da ke hana manoma ɗibar amfanin gona, gwamnatin Kaduna ta sanar da harba wasu 'yan bindiga shida da kuma kwato makamai da dama a yankunan birnin Gwari, Giwa da Igabi. Ga rahoton da Isa Lawal Ikara ya haɗa mana.
Cikin mako ɗaya dai 'yan bindigan sun kai mabambantan harare a wasu yankunan birnin Gwari, ciki ko hadda Kakangin, da suka buƙaci a basu wasu kuɗaɗe, wanda bayan wani lokaci ba tare da an biya kuɗaɗen ba suka faɗa garin inda suka sace mutane da dama. Malam Ishaq Usman Kasai shine shugaban ƙungiyar ci gaban masarautar birnin Gwari a jihar Kaduna, kuma ya ce hararen 'yan bindigan sun ƙara ƙamari.
A dama muna sane da cewa tun da dai su wa'annan 'yan ta'adda ba wai an shiga cikin dazukan nan da suke da maɓoya ba ne, an je an yaƙe su. Saboda haka gaskiya abin da ya shafi harkan hare-hare, musamman a cikin wannan satin, abin ya kazance, musamman a cikin Kakangin abin da ya faru idan ka lura kwana 3 da suka wuce, inda suka kai a hari a wannan gari kuma suka fasa shaguna suka kwashi kaya. Bayan sun fita kuma suka nuna cewa sai wannan gari ainihin haɗa masu kuɗi miliyan 4 kenan. Allah ya sa dai abin bai nufa ba dai har wa'annan 'yan ta'adda suka shigo gari a Kakangi a cikin daren shekaran jiya, inda suka zo suka ɗauki mutum 10. Ba su gudu ba ma, suna nan kilomita 1 tsakaninsu da cikin garin Kakangi, inda suka tsaya suka ce ma maganar miliyan 4 ba ita ba ce, maganar miliyan 6 ne. Mutane ba su da mafita har sai da aka cika musamman wannan ba da wannan kuɗi.
Tuni dai gwamnatin jihar Kaduna ta fitar da sanarwar nasara akan 'yan bindigan da jami'an tsaro suka yi, inda suka kashe guda shida nan take, sannan kuma suka jikkata wasu suka kuma kwato wasu makamai. In ji mai riƙe da kujerar kwamishinan tsaro na jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan.
Kwarai da gaske gwamnatin jihar Kaduna tana sane, tana kuma bibiyar halin da mutanen mu suke ciki, musamman inda ake samun hare-hare na 'yan fashin daji, inda ake matsa mutane lamba na hana su girbi da lalle wasu sun bada kuɗin haraji ga 'yan bindiga, da kuma gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta. To bisa ga wannan ƙorafe-ƙorafen da kuma ayyuka na musamman wanda dakaru suke yi daga nan wuraren Mai Daru zuwa abin da ya yi hanyar Dogon Dawa da Sabon Birnin Daji, wadda ke ƙananan hukumomin Birnin Gwari da Giwa da kuma ita kanta a ƙaramar hukumar Igabi. Sojojin sun samu nasarar bindige shida daga cikin 'yan fashin daji wadda suke Safa da Marwa a wannan yankunan. Har wa yau kuma akwai abubuwa wadda aka kwato, kuma.
Gwamnatin jihar Kaduna tana kira da babban murya da duk wani wanda a gan shi yana neman taimako daga alamun harbin bindiga, lallai lallai ya zama wajibi a sanarwa da gwamnati ko kuma jami'an tsaro.
Sai dai duk da ƙoƙarin da jami'an tsaron ke yi, ƙungiyar ci gaban al'ummar Birnin Gwari ta bakin shugabanta Ishaq Usman Kasai ta ce akwai buƙatar ganin gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙara kawo mata ɗauki.
Har yanzu wannan mataki na kare kawuna ana ci gaba, hatta kamar maganan da ake magana na sulhu an bi waɗannan matakai. To amma kuma gaskiya waɗannan 'yan ta'adda kwata-kwata babu amana a tattare da su, dole sai gwamnatin tarayya ta shigo ciki ta nuna daga.
Dama dai duk farkon damuna da kuma ƙarshen ta 'yan bindigan kan matsawa al'ummomin yankunan karkaran da ke noma ta hanyar sakawa manoman haraji kafin su yi shuka da kuma lokacin da suke girbi idan kaka ta yi. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
An gaida na Ikara. Bayan sanar da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja game da zaɓen gwamnan Kano wadda ta tabbatar da nasara ga ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna, masana kimiyyar siyasa da na dokokin ƙasa na ci gaba da fashin baki akan batun. Sai dai gwamna Abba Kabir Yusuf ya kwantar da hankalin magoya baya. Daga Kano ga rahoton Mahmud Ibrahim Kwari.
Batun aringizon ƙuri'u da kasancewar gwamna Abba Kabiru Yusuf sahihin ɗan jam'iyyar NNPP ko akasin haka, da kuma halaccin sanar da sakamakon hukuncin kotu ta kafar manhajar Zoom wato intanet, su ne manyan al'amuran da suka mamaye muhawara tsakanin lauyoyin ɓangarorin biyu a yayin shari'ar. Dr. Kabiru Sa'idu Sufi masanin kimiyyar siyasa ne da ke koyar da wannan fanni a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano, ya yi fashin baki.
A baya abin da ya ja hankali a wancan kotun farko shine batun ƙuri'o'i, halastattun ƙuri'o'i da abin da ya halasta su da kuma yawan su da soke su, wanda kuma har bayan an gabatar da hukunci shine abin da ya fi jan hankalin ɓangarorin guda biyu. Kuma mutane sun zaci cewa ko da an zo ita kotun ɗaukaka ƙara yana ɗaya daga cikin abin da zai ji hankali, to kuma sai kasance ba shi ba ne. Abubuwa guda uku manya da suka fitowa a wannan shi hukuncin shine, na ɗaya daga cikinsu akwai na batun ko daidai ne ko ba daidai ba ne gabatar da hukuncin kotu ta manhajar gani gaka ta Zoom, wanda ta kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da cewa daidai ne. Sai kuma na biyu, abin da ya fi jan hankali ɗin a wannan karan wanda ya sha bamban da waccan, batun wato ko shi gwamna yana da ɗan jam'iyya ko ba ɗan jam'iyya ba ne.
A nasu ɓangaren, masana shari'a da dokokin ƙasa sun fayyace mataki na gaba da waɗanda suka yi rashin nasara ka iya ɗauka. Barista Ibrahim Cedi shine sakataren reshen jihar Kano na ƙungiyar lauyoyin Najeriya.
Yanzu abin da ya rage shine appeal da su ɓangaren gwamna ya kamata ya ɓangaren jam'iyyar NNPP zuwa Supreme Court, wanda wannan appeal din ne zai dakatar da rantsar da shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan Kano har sai an ji wannan appeal din. Idan appeal sun tabbatar da shi a matsayin shine gwamna, to lallai shi gwamna Abba Kabir Yusuf zai sauka a kuma rantsar da Honorable Nasiru Yusuf Gawuna, kuma tenuwarsa ta fara nan take daga wannan ranar da aka rantsar da shi. Saboda haka yanzu za mu saurara mu ga abin da kotun gaba, ita Supreme Court, za ta faɗa dangane da ra'ayinta akan wannan dambarwa. Kasancewar ita ce kotu ta ƙarshe, yanzu ba za a iya rufe ƙofa cewa lallai abu ya zama final ba har sai an je Supreme Court ta tabbatar da abin da ta take gani a fahimtar ta.
Sabanin yadda aka yi hasashe a baya, al'ummar jihar Kano na ci gaba da harkokinsu na yau da kullum bisa doka da oda kamar yadda suka saba. Amma Dr. Kabiru Sa'idu Sufi ya alakanta wannan nasara da wasu batutuwa.
Mutane da yawa suna da masaniya cewa hukuncin kotun za ta yanke ba shi ne ƙarshe ba. Sannan kuma a wani ɓangaren mutane da yawa kowa yana ta fama da yanayin rayuwa. Sannan wasu ma za ka ji suna cewa duk abin da ke faruwa a siyasa abu ne da ya shafi wasu manya shugabanni, a ai abu ne tsakanin wane da wane. To so da haka wataƙila mutane sun fara ma haƙurewa ma da abin da ya shafi siyasa ne, musamman a wannan zamanin.
A jawabinsa ga al'ummar jihar Kano a daren jiya, gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi jan hankali musamman ga magoya baya game da muhimmancin zaman lafiya, yana mai nanata cewa lauyoyinsa za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli.
Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka daga Kano, Nigeria.
To an gaida na Kwari mutan Kano. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu agogonmu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 10:20 na safe. Ga shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na a dawo lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau wannan shirin zai leka jihar Damagaram ta jamhuriyar Nijar, inda a kwanan baya-bayan nan ake fuskantar haɗuran manyan motocin tanka masu dakon man fetur, wanda ya haddasa asarar rayuka da dama. A kwanakin nan motar da ta kama da wuta, kimanin mutane 31 ne suka rasu. Haka ne kuma yasa wakiliyar mu Tamar Abari ta zanta da shugaban ƙungiyar direbobin motocin dakon man ta Damagaram.
Habu Galadima, SJ Sandika da kwandikitar Ruci, di dan sanda. To wani karin da ya haɗarin in aka kiri aka yi shi, 'yan ƙauye su suke zuwa su ƙara masu suke hassawa mahaɗar. Tunda a yau a cikin zamanin nan da muke ciki, na taɓa ganin mun je mun samu mota ta yi makaifa. Dan ƙauye na suka zo suke hudda mai. Mana ku gafara, motar nan faɗuwa za ta yi, ku gafara. Wallahi tallahi da jandarmomi da komai da ta taushe mutum uku. Akan ta taushe mutum uku, dan ƙauye nan ba wanda ya fasa ɗaukan mai. Sai da sarki na da kusa ya zo ya ce menene wannan kuna kallon ayan uwan ku a mace, ku zo ku yi ka ɗaukan mai. Suka ce ai dama man mu ne. Ya ce to ya ga mutumin da ya zo ya wannan. Kin ga wannan ta zo ta wuce. Kwanan nan wata mota ta faɗi, akwai direba wanda ya toye ga baki ɗaya, yanzu haka yana na a likita. Bayan wannan a cikin kwanakin da muka zo muka samu na turmini, yanzu na turmini a cikin gari ne suka yi guga, mai yana zuba, bayan Allah nan ya huta daga cikin garin nan dan kar a yi bala'i tun da sansi ne. Yau ta bayan gari yana liƙiya, yana tsakar liƙiya, yan gari suka zo, mota ta tashi, suna ɗaukan mai, suna ɗaukan mai. Allah da ya sa mutumin nan yana ya ji wuce yaran shi, ku watse, ku watse, mota ta kama. Wuta ta tashi, su wannan a nan muka iske su, wa'ansu a cikin hatsi ake tona su, ake huddo su, wa'ansu a ruwa. Muna nan, muna nan, gwabarnan kin garin wannan namu, wallahi mai adalci, gwamna wannan namu na yanzu, Allah wallahi da shi muka kai da muka kai ƙarfe 1 na dare, wallahi da shi a ciki ya zo ya ce jama'a, ya ce yan kallo ku koma baya, ku bar mu mu masu tuni ne gaba. Har na kama hanya ina bin sai ce ku koma baya, mu koma baya. Suka shiga suka je har gurin wutan nan, mutanen nan a toye a gurin, sai da muka sa mutum 33 wanda suka toye a cikin gonaki, kuma muka aka dinga huduwa mutane a mace a mace nan, a ce mutum sai da mutum 31 ya mutu. Amma sun dinga gani. Yanzu dai mu a nan jihar Damagaram, tun da Allah ya sa muka fara wani, aka fara wani aikin na mai, banda wannan karan a cikin kwanakin da bamu taɓa samun wuta, muna samun faɗuwa, muna yi kai da ƙahol mu suna kwasan mai, da iko ma ana yi kai da ƙahol mu suna kwasan mai. Amma a yanzu tun da san gani dama muna cewa dai da isansu ya faɗi, muka ce akwai to ya kuje. To kin ji matsalar mu yanzu, matsalar mu kawai tana talakawa.
Irin wannan haɗari na manyan motoci kamar sitar ta dakon mai, kamar nawa kuke iya kiyasta aka samu?
Gaskiya ina tsammanin mu Allah yake kariya jihar Damagaram, amma mu a nan jihar Damagaram abin da muka sani mota wadda ta faɗi, ina lissafi da ni dai wanda na sani ma, kuma babu ma mota da za ta faɗi a nan jihar Damagaram mu sani mota 11, amma mai haɗari wanda aka yi mummunan haɗari mota 4 wanda ran mutane suka huta, kuma akwai wanda tana tsaye aka zo aka shige ta da mota sai da mutum 10 ya mutu.
Direbobi kafin a zuba mai ko kan su tashi a riƙa duba motoci, a san yadda mota take, a san yadda tanki yake, ba kwa wannan?
Muna yi duk subdu ta duniya, duk subdu sai mun tara, sai na tara direbobi mun gargaɗe su. Kuma yanzu a yanzu in suka tafi soran lodi sai an yi kwantarar kin kan mota ka tana da ma ba a loda, tun da aka tsala kuma haka ake. In tayal ka an ganta da waya ma ba a ma lodi, saboda ita ba tana sasa wuta. Eh, ko muhimmin yi kwantarar da ake yi da kayan tun da wani soni dan mata toyi a yanzu in baka takarda ko wata iri ce can ta ratse baka lodi, baka shiga sosai. Dukkan mun ɗauki wannan abin nan. Kuma yanzu direba wallahi tallahi ya san inda yake kwanci. Yanzu kin ga garin Maradi ma baka kwanci cikin gari, nan hanyar guri ɗaya ne zan zaka yi kwanci. Wallahi tallahi yanzu kawai aiki da ake yanzu direba da kika san soja haka direba yake.
Muna cikin haɗari na aikin nan na mai, saboda kuma babu wani kwantaral da ake mana inda za a iya ɗaukan wani decision ma ko a sa wani escort ko a yi wani wane ne. To bai yayuwa mutane ne kawai suka ɗauki wai ganima. Ai ganima ba haka ba ake ganima, ba ganima ba ce ake, sata ce, sata ce wallahi.
Babu wani abu da kuka yi tsakaninku game da mahukunta masu kula da irin wannan sha'ani naku, kamar a ɗauki wasu matakai don kauce ma irin waɗannan haɗarurruka?
A wannan haɗarurruka mahukunta irin wannan haɗarurrukan bisa ɗauka, amma yanzu mota tana faɗuwa jandarma yana zuwa, abin suna zuwa sassafe. Wallahi tallahi kan abin da ma da su muke duk inda aka yi wannan faɗuwar da su muke kwanci muke tashi. I Allah har garin Allah wai.
Kamar suna mai da hankali wannan control ɗin da kuka ce ana yi.
In ba control turmini gaba ɗaya da ta toye wallahi.
Kamar control na motocin.
Na motocin wa yau shi tarfa da ke gani yadda kika san likita ta yan aihuwa, wallahi duk direban sitar a yanzu zan gaya miki abu ne daga Allah, amma kowane a tsargage yake da motar shi. In ka ci kilo 100 sai ka tsaya ka tattaɓa tayoyinka. In za ka yi fakin ka san inda za ka tsaya. In ka san za ka yi minti 20 ko 30 sai ka sa tarangil, tunda sun san komai doka gare shi na abu nan.
To madalla, a gaida Tamar Abari da Habu Galadima, shugaban ƙungiyar direbobin motocin dako mai ta Damagaram. Sai kuma sabon mako za a je mu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin su da ma daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman Fiona wa Mayi da ta haɗa mana sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
Madalla, a gaida Baba Yakubu Makeri. To ba sauraro, a yi mana afuwa, ba za mu samu damar kawo muku sakonnin da kuka aiko mana ba, amma yanzu ga Baba Yakubu Makeri da labarai amma a taƙaice.
Isra'ila ta ba asibitin Shifa sa'a guda su tattara nasu ina su bar wuri, a cewar rahoton kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Rahoton na AFP ya ce sojojin Isra'ila sun faɗa wa daraktan asibitin Muhammad Abu Salmiya da su kwashe marasa lafiya da waɗanda suka jikata da waɗanda suka rasa matsugunansu da ma ma'aikatan kiwon lafiya, kuma su yi tafiya da sabo zuwa gaɓar teku. Isra'ila dai ta yi imani ƙarƙashin babban asibitin na Gaza shine maɓuyar mayaƙan ƙungiyar Hamas. A hali da ake ci kuma, jirgin farko da ya yi jigilar yaran Falasɗinawa da suka jikata daga yaƙin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza ya isa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a yau Asabar, a wani ɓangare na alkawarin da ƙasar ta yi na ba da taimakon jin kai ga yara 1,000. Rukunin da ya adadin mutane 15, ciki har da yara da iyalansu, sun ƙetara ta kan iyakar Rafa da ke tsakanin zirin Gaza da Misira a jiya Juma'a. Daga nan ne kuma suka ɗauki jirgin zuwa Abu Dhabi, babban birni na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Kotun ɗaukar ƙara Abuja ta tabbatar da Gwamna Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar, wanda aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris na wannan shekara ta 2023. Ma'aikatar Birtaniya ta faɗa a yau Asabar a cikin bayananta na sirri na kullum wanda take yi game da mamayar da Rasha ta kai wa Ukraine cewa an kai, wato a cikin wannan mako, an gaba an gwabza kazamin faɗa ta ƙasa a yankuna guda uku a gefen Kupiansk na lardin Luhansk da kuma Avdiivka da ke yankin Donetsk da kuma gefen kogin Dnipro a yankin Kherson, inda sojojin Ukraine suka kafa gada.
To masu sauraro, duka-duka a nan ne kuma za mu yi sallama da ku a cikin shirin namu na wannan lokaci, sai kuma zuwa can an jima da daren ku idan Allah ya kai mu. Misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wanda ya daidai da ƙarfe 8:30 agogon Ghana da GMT. A ji mu ɗauke da shirinmu na dare. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya ni gabatar da shirin, sai kuma wacce ta shirya kuma ta ba da umarni Sina Nandudu, da wanda ya kula mana da na'ura Mr. Justin. Ni Aisha Mu'azu nake muku fatan alkhairi. Ma'asalam.